Najeriya. 'Yan sanda a jihar Kaduna sun ce sun kama mutum 27 bisa zarginsu da ayyukan daba bayan halaka wani babban sojan ruwan Najeriya lokacin da wani mai kwacen waya ya caka masa wuƙa. Lamarin ya faru ne a daidai gadar Kawo a jiya Lahadi yayin da marigayin Laftanar Kwamado 'Yan Buba ke kan hanyar zuwa kwalejin sojoji ta Jaji, inda yake halartar ƙaro ilimi, amma sai motarsa ta yi faci. 'Yan sanda sun ce cincirin da mutanen da ke wurin sun farwa mai kwacen wayar, wanda shi ma har sai da rai ya halinsa. DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna, ya yi wa Muktar Adamu Bawa ƙarin bayani game da lamarin.
Ya tsaya yana gyara wannan mota daidai wannan gada, aka samu wani ɓata gari ya zo ya ɗaga mishi wuƙa cewa sai ya ba shi wayar shi. To ganin hana shi wayar da ya yi, wannan ɓata garin ya saka mishi wannan wuƙa. Wannan ya sanya aka garzaya da shi a asibiti before a abin gaɗin shi Allah ya mishi cikawa. Da yake akwai jami'anmu da suke wannan wurare tare da haɗin gwiwar Civilian JTF wanda ake cewa Cadbis, wanda su ma sukan taimaka mana sosai wajen tabbatar da cewa an samu tsaro a wannan yanki. Shi wannan vigilante ya kai mai wannan ɗauki, to kuma shi ma yaron ya saka musu wuƙa a hannu. Su wannan ya sanya mutane aka taso aka farma shi wannan ɓata gari, shi ma nan take mutane garin dukan shi da sauransu, wanda dukan nan nashi ya sanadiyar shi ma a mutuwa a wannan wuri. Tun jiya da daddare har zuwa yau da safen nan mun shiga lungu da sako tare da haɗin gwiwar da dukkan sauran jami'an tsaro, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama mutane da yawa, aƙalla mutum 25 zuwa da bakwai ne suke a hannunmu, kuma mun same su da muggan makamai, wuƙaƙe da adduna da kuma irin almakashi da irin wani abu wanda ake ce matsitaka, wani mai tsini wanda in suka cika wa mutum sai ka ga sanda za su zaro shi sai ka gani da irin wani abu naman na mutum suke zarowa.
Na ce na gama har a hotunan har da adduna da takubba haka.
Wallahi kuwa duka mun kama su kuma mun samu wannan makamai a hannunsu, kuma insha Allahu rundunar mu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ba ma wai yankin Kawo ba, duk inda ka sani akwai irin wannan ɓata gari za mu shiga lungu da saƙo mu hiddo su.
Amma rundunar 'yan sanda tana da labarin shi wannan jami'in soja zuwa yanzu halin da ake ciki?
Eh, ya rasu tun a jiya bayan an garzaya da shi asibiti da yake nan Portofo, a nan ne shi likita da yake nan ya faɗi cewa eh, Allah ya mishi cikawa.
Ana cewa kuma babban soja ne haka.
Eh, babban soja ne gaskiya.
Kamar wasu suna cewa 'yan sanda sun yi fargajaji tunda kana cewa akwai dama waɗannan ɓata gari a wuraren, amma ba a ɗau irin wannan mataki ba domin a kare rayuka na al'umma da sauran mutane irin waɗannan.
Ka san yanayi yadda gari yake, babu yadda za a ce ko ina da ina in aka waiga za a ga ɗan sanda. Sannan kuma aikin tsaro aiki ne na kowa da kowa, ba wai aiki ba ne na jami'in tsaro kaɗai. Shi sanya muke shiga lungu da saƙo don mu nemi haɗin kan al'umma duk inda suka ga yankin waɗannan mutane su sanar da mu.
DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna. Matsalar daba na ci gaba da addabar jihar Kano. A baya-bayan nan wani kwamitin karta kwana da gwamnati ta kafa don yaƙi da ayyukan daba da kawo zaman lafiya da gyaran halin matasa ya ce ya kama 'yan daba fiye da 100. Zaharaddin Lawan ya haɗa mana wannan rahoto.
Jihar Kano dai ta yi ƙaurin suna da 'yan daba masu amfani da wuƙaƙe da gariyo da barandami da ƙaho da adda da ɗanbuda da fafalo wajen yanka da sara da suka don raba mutum da wayarsa ko wata dukiya. Cikin manya-manyan tashe-tashen hankula da 'yan daba ke haddasawa akwai faɗan 'yan dabar wannan unguwa da waccan unguwar, wanda mafi yawa kan ritsa da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Tsanantar wannan matsala ta daba ce ya sa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a watan Fabrairun shekarar nan ya kafa kwamitin da zai bibiyi matsalar. Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata shine shugaban kwamitin.
A yanzu maganar da muke, kusan mun kama mutum 580, wanda wajen kaso 70 an musu hukunci, kuma a wayan nan da yawa mutanen nan mun kama su ne da miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Wasu kuma suna cikin list mutanen da hukuma take nema saboda yawan ayyuka da suka aikata ko suke kan aikata ko kuma alaƙarsu da wasu manyan ayyuka miyagu da ake aikatawa.
Wannan mutumin na cikin ɗimbin mutanen da ayyukan 'yan daba ya shafa, inda aka ji masa ciwo sannan aka ƙwace masa wayar tarho.
Na haɗu da ibtila'in 'yan daba da masu ƙwacen waya Ina dawowa daga aiki da misalin wajen ƙarfe 9 na dare kenan, na yi gama da su. Wallahi ban sanya aka ba, kawai ji na yi wani mutum daga bayana ya taho a mashin, su biyu sun sha gabana, ɗaya ya sauka ya zare wuƙa. Ba tare ma da ya ce min komai ba, kawai ya kawo wato wuƙa zai caka min a ciki, sai na saka hannuna na kare. So nan dalilin yasa hannuna ya farɗe, kuma ba abin da nake iya ji yana iya furtawa sai "ba ni waya, ba ni waya, ba ni waya, ba ni waya." Na sallama masa wayar, suka hau mashin suka tafi. Wannan al'amari na daba babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana, amma yana ci mana tuwo a ƙwarya kuma barazana ce ga al'umma da kuma zamantakewarsu.
Kwamitin na karta kwanan mai yaƙi da ayyukan daba da gyaran hali ya ƙunshi jami'ai daga DSS da Civil Defense da Hukumar Kula da Shige da Fice da kuma Hukumar Hana Sha da Yaƙi da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta NDLEA da 'yan sanda. CP Ibrahim Adamu Bakori shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Tunda na zo, abin da samu bayanai shine daba ta yawa a Kano da shaye-shaye. To ranar Asabar muka fita da ni da duka gamin haɗin kai na duka jami'an tsaro da ke Kano.
Wato kun fita sintiri kenan.
Muka yi ta sintiri, muka shiga ƙauyuka lungu-lungu, unguwanni-unguwanni. To mun kama mutane da suka kai sama da 60. Mun kama kuma ƙwayoyi, taba wiwi, muna zargin taba wiwi wannan ƙwayoyi ne, muna zargin tramol ne, duka suna nan. Katan katan kwalaye na tramol guda shida da kuɗin zai kai miliyan 150 ko abin da ya fi haka. Sannan mun kama bindigogi wanda ake sarrafa su a cikin gida masu ƙirar AK-47 guda 18 suna nan kuma. Saboda daba nan da shaye-shaye su suka addabi mutanen Kano. To muna nan dukkanmu gamin gambizan jami'an tsaro.
Haɗin gwiwa ta
Haɗin gwiwa jami'an tsaro, mun yi taro da magaddai da masu unguwanni da hakimai wanda muka yi bayani su, muka ji meye matsalar su, ya za mu tunkari wannan abun, kuma muna samun haɗin kai da 'yan vigilante. Yanzu haka za mu shiga wasu ƙauyuka kuma su ma mu wayar da kansu, mu ji bayanansu.
Kwamitin dai yana gudanar da aikin haɗin gwiwa ne inda jami'an tsaron ke fita samame maɓoyar masu aikata miyagun laifuka a sassan birnin Kano. Na tambayi shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA, Abubakar Idris Ahmad, girman alaƙar shaye-shaye da aikata laifuka a Kano.
Mun riga mun san cewa akwai babban alaƙa tsakanin ta'amuli da miyagun ƙwayoyi da kuma manya-manyan laifuffuka. Duk mutumin da yake cikin hayyacinsa ba tare da wai ya yi amfani da wani abun da gusar masa da hankali ba, zai yi matuƙar wahala haka kawai ya ɗauki makami ya je ya samu mutumin da bai ji ba, bai gani ba, bai ci ba, bai sha ba, haka kawai ya far masa, ko da sara ko da suka ko da wasu nau'i dai na walakantarwa. Duk yawanci irin waɗannan abubuwa sukan faru ne saboda wanda za su aikata wannan abun sun ɗan samu gushewar hankali na ɗan wani lokaci. To bayan haka kuma, a yanayin aikin da muke yau da kullum, a duk lokacin da aka je aka samu irin wannan daba na irin waɗannan mutane masu sara da suka da dai makamancin irin waɗannan ababa, in muka yi za ka ga a koda yaushe za a samu kayayyakin maye a wannan wuraren. To bashin haka ma akwai wasu lokutan da za ka samu cewa kamar wasu ƙungiya ne na masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyi daga wannan ɓaryan wanda sukan so su fara faɗa da wata ƙungiyar da suke su ma ta'amuli da miyagun ƙwayoyi a wani ɓangaren daban. Watan kaman abu ne na gasa ko na kishi tsakanin wannan unguwa da wannan unguwa, a mashayan nan ko masu sai da taba wiwi, masu sai da ƙwaya da sauransu na wannan gefen, su ba su tsallako su yi faɗa da na wannan gefen.
A nasu ɓangaren jami'an Civil Defense ba a bar su a baya ba su ma wajen kawar da ɓata gari a Kanan. Kwamanda Shafi'u Abubakar shine jagoran rundunar a jihar Kano.
Daidai wannan aiki da muka yi ma, akwai wata unguwa da ake kira Kwarin Research. Hakika muna daga cikin jami'an tsaro da muka je aka kakkama yara da yawa. Kuma dukkan al'umma na jihar Kano ya kamata su riƙa ba mu gudunmawa, saboda aikin tsaro ba na jami'an tsaro kaɗai ba ne. Duk abin da suka je wanda zai kawo damuwa, rashin kwanciyar hankali da jama'a, su riƙa yi ƙoƙari suna ba mu bayanan sirri. Na biyu kuma, su iyaye su tabbatar da sun jama 'ya'yansu kunne kuma sun ɗora su bisa hanyoyi na ƙwarai na sana'o'i wanda za su keeping nasu busy.
Kusan a iya cewa da wuya a iya ƙididdige mutanen da 'yan daba suka jikkata ko suka naƙasa ko ma suka kashe a tsawon lokacin da ake wannan rikici na daba a jihar Kano.
Dr. Abdulrahman Ali shine shugaban ƙungiyar likitocin jihar, ya yi min ƙarin haske kan yadda jami'ansu a asibitoci daban-daban ke ɗawainiya da waɗanda faɗan daba ya ritsa da su.
A wata 'yar ƙididdiga da aka yi a nan ɓangare na gaggawa na asibitin Murtala, wanda shine guri da yawanci ake kai wayanda suka samu wannan rauni, ya nuna cewa wata 6n baya da ya wuce an samu sama da mutum 1,000 da irin wannan raunin. Wani za ka ga wuƙa ce aka caka masa a ciki, wani wuƙa ce a baya, wani ma sara aka kawo masa zai sa hannunsa ya kare, wani kuma za ga an sari shi a kani. Duk da irin haka, wani lokacin kuma su ma mutanen da suke ƙoƙarin yin wannan abun, wani lokacin idan an samu mutanen gari sun tayar musu, su za ka ga an kawo asibiti su ma da raunuka kala-kala. So abu ne gaskiya da ya ta'azzara kuma yana ƙara nauyi akan harkar lafiyar da muke da ita a nan jihar Kano, saboda ciwuwukan wasu za ka ga an ɗan iya dai, wasu ma garin haka suna rasa ransu, wasu ma za ga sanda za a kawo su asibitin sun rasa ransu. Wasu ciwukan kuma sai dai a ba da taimakon gaggawa, sai an shiga tiyata an yi aiki, wani ma sai an kawo shi asibitin Malam Aminu Kano, wani ma sai an yi masa aiki aka haka dai za ka yi ta gani, saboda saran zai iya zuwa wataƙila ya shafi ƙwaƙwalwarsa.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano dai ta taɓa baiwa tubabbun 'yan daba ƙofa ta yi musu afuwa, inda da dama suka rungumi zaman lafiya tare da ajiye mukamansu. Sai dai daga bisani da dama sun koma ruwa. Ko yaya wannan kwamitin karta kwana mai yaƙi da ayyukan daba zai yi da irin waɗannan matasa? Har wa yau ga Dr. Yusuf, shugaban kwamitin.
Muna sane da wayannan da wanda suka tuba, kuma wasunsu aka yi musu tagomashi, wasunsu kuma dama iyayensu suna da yadda za su yi da su. Babban abin da zan gaya maka, muna da data da labari na cewa wasu sun zama 'yan sandan sarauniya kuma suna nan suna aikin su, kuma sun daɗa zama mutanen kirki, suna ka information kuma ana fita aiki da su. Akwai kuma 'yan tsiraru wanda bayan an ba su wannan riga ta ɗan sandan sarauniya, to sun ci gaba da aikata ta'addanci har sun gudu ma ana neman su. To zancen nan da nake maka, akwai 'yan kaɗan da muka kama, akwai kuma wanda sun gudu. Amma babban abin da muka ɗauka shine duk wanda ya tuba taubatan nasuha ya tuba, wanda kuma bayan ya tuba ya koma ruwa, to za mu yi masa hukunci daga abin da ya yi. Idan ya amfani da kayan 'yan sanda wajen aikata laifi, to zai zama na ya aikata laifuffuka da yawa wanda zai samu hukunci mai tsanani. Haka zalika kuma ba za mu ci gaba da buɗe ƙofa ba ta tuba.
Masu lura da al'amura a Kano na cewa duk da kame da ɗaurin da hukumomi ke yi, matsalar tarzomar 'yan daba tana ci gaba da ƙaruwa a jihar mai harkokin kasuwanci da yawan mutane a arewacin Najeriya, abin da ya sa wasu ke ganin kamata ya yi mahukuntan su sauya salo.
Akwai wanda suka ba da shawarar cewa mu ware rana ɗaya domin mu ce to shikenan za mu bita ga su wayannan ɓata gari su zo, kamar 'yan daba da masu satar waya, mu samu malamai su zo su musu bita, ko za mu samu wasu a cikin su su ji wannan wa'azi su ajiye makamai. To shi ma nan Allah da za mu kamar wani town hall meeting ne da wayannan ɓata gari ɗin, mu ba su dama ranar ba wanda za mu kama, domin mu ba su dama su zo su faɗi matsalolinsu kuma mu ba su shawarwari. Akwai wanda kuma tuni a mun shiri yayi nisa, za mu kai su makarantun koyon sana'a wanda muke da su ƙwaya wajen 15 a Kano ɗin nan. Sannan kuma hukumar NDLEA mun ba ta dama duk wani ɗan mai sai da ƙwaya ko ɗan ƙwaya da ya shiri, to ta ba shi certificate, shi ma za mu taimaka mishi.
Alhaji Shehu Ashaka na daga cikin dattawan jihar Kano, kuma ya shaida min yadda yake kallon lamarin, inda ya ce ƙamarin da matsalar daba ta yi ya samo asali ne daga gurɓacewar tarbiyya da kuma rashin shugabanci na gari.
Ba sabon abu ba ne. Da lokacin da Kano ɗin take Kano, duk wannan abin dama akwai shi, amma masarautar Kano ita ta sa ƙafa ta take wannan abin da an fara shi yau. Masarautar Kano ta san suwa za ta nema. Akwai sarki, akwai hakimi, akwai dagaci, akwai mai unguwa. Su sarki zai kirawo ya zaunar da su, ga kaza ya taso ya a ɓangaren wane ne. Don haka ba wani mai magana ake ta kafa. In za a shekara ana kafa waɗannan kwamitocin, ba za su iya maka abin da sarakunan suka yi ba.
A gefe guda dai ana zargin 'yan siyasa da hannu wajen rura wutar tarzomar 'yan daba a Kano, inda ake amfani da su a matsayin 'yan bangar siyasa don farwa abokan hamayya. Amma ɓangarorin 'yan siyasar daban-daban sun sha musanta waɗannan zarge-zarge. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.